Da muka tattauna da Dr. Idris da na san wannan sirri ne nashi, wa'annan wasu abubuwa ne na ƙadiyya da muka tattauna da bai kamata a ce wani ya sani ba, wallahi karankata kaf sanda na goge su a cikin wayana, saboda gudun ma kada wataran wani dalili ya tashi in je in ce zan ɗauko in kafa hujja ko in kafa reference da wannan maganganun a matsayin sirri da muka yi da shi. Wallahi sanda na goge shi, sannan na goge shi a cikin wayata. To wannan shimfiɗar da na yi, na yi wannan shimfiɗar ne saboda maganganun da zan zo in yi a gaba. Ni na yi imani da Allah, duk wanda ya zamanto cewa yake da san zuciya ba zai ji daɗin maganganun da nake ba zan yi ba. Kuma ba iya wato musamman wanda suke 'yan social media, wanda suka ma karantarwar Dr. Idris da da'awar Dr. Idris mummunar fahimta, wallahi ba za su fahimce ni ba. Sannan kuma shugabannin da suke Dutsen Tanshi su ma in har sai dai in mutum ya buɗe zuciyarsa, amma maganganun da zan zo in yi, ni na yi imani da Allah, maganganun da zan yi ba zai ma duk wani mai son zuciya daɗi ba. To amma ina so kowa ya buɗe zuciyar shi ya sani cewa maganar wato tsayuwa akan gaskiya shine abin da ya kawo mu Dutsen Tanshi. Wallahi wallahi abin da ya kawo mu kenan, saboda mun duba mun ga cewa da'awar da ake a Dutsen Tanshi bulaliyar kan hanya ne, ta shaɗi babba ta shaɗi yaro, bata kyala kowa ba. Wannan dalilin ya kawo mu. Kuma ka je ka tambayi duk wanda ya san ni, duk wanda ya san ni daga cikin garin Jos har zuwa waje, duk wanda ya mu'amala da ni shi ya san ni kaifi ɗaya ne. Wallahi in da a zo ana husuma a ce nan ga mutane 100 ba ɗaya, ko kuma a ce ga mutane 90 a nan gefen sun juya ma wancan baya, a nan wurin kuma mutum 10 ne suke bin bayan wannan, sai ya zamanto cewa 10n nan su ne masu gaskiya, amma wa'annan 90 ɗin su kawai saboda sun ga sun fi yawa ne yasa suka bi wannan ɓangaren. Wallahi tallahi barin bi su ba, duk da yawansu can zan koma. Kuma ka sani, duk wanda zai shiga cikin rikicin wannan lokacin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in har ya yadda je hau kan kujerar Dr. Idris, to wallahi ƙarshen jan wuya ne. Ka je ka tambaya wanda suka je suka yi wannan abun, in har za ka je ka hau kan wannan kujerar Dr. Idris ɗin a wannan lokacin a fafata da kai, wallahi kai ka san cewa wannan to jan wuya ne, ya wuce ya ji tsoron wani ɗan adam a duniya. Saboda akwai mutanen da dalilin ganinsu kawai akan wannan kujerar wasu sun rasa aikinsu, wasu sun rasa wajen cin abincinsu, wasu sun ƙulla gaba mai tsanani da su da wato ainihin jama'ar da ya zamanto cewa suke mu'amala da su, wasu sun yi bara'a da malamansu. Duk kuma ba don komai ba, kawai ganin su akan kujerar Dr. Idris. Wasu an haɗa su da DSS, wasu an haɗa su da police, wasu an haɗa su da hukuma, wasu har yau ɗin nan da nake gaya maka ba su dawo kan hayyacinsu ba. To saboda haka yanzu dai kan za mu yi bayani akan abin da yake faruwa akan Dutsen Tanshi. Da dai mun yi shiru, mun rufe baki, muna kallon abubuwan da ya zamanto cewa suke faruwa, muna ganin kamar abin zai tsaya. To amma kuma in yayi kamar wutar ta lafa, sai zamanto cewa wutar sai ta ƙara tashi. Idan wutar ta yi kamar ta lafa, sai wutar sai ta zo ta ƙara tashi. Kullum ƙimar wannan majalisin ƙara baya yake yi, kullum ƙimar majalisin ƙara baya yake yi. Kuma na rantse da wanda raina yake hannun shi, da Dr. Idris zai dawo, da Dr. Idris zai dawo majalisin Dutsen Tanshi, wallahi mutanen da zai yaƙa kafin ya ci gaba da da'awar tauhidi, sai ya fara yaƙan wasu mutane a wannan majalisin, daga cikin ɗaliban da suke karantarwa da kuma cikin shugabannin da suke jagorantar al'ummar. In na ce daga ciki, ku fahimta, daga cikin ɗaliban da suke karantarwa, daga cikin shugabannin da ya zamanto cewa suke jagorantar al'umma, a jagorantar wannan majalisin, wallahi da Dr. Idris zai dawo, Mutanen da zai yi rikici da su a wannan gurin, Allah kaɗai ya sani. Saboda da gaske ne wannan kalmar da ake faɗa, an ci amanar shi, wallahi an ci amanar shi. Da gaske ne an ci amanar shi. Kuma maganar da ake yin maganar cewa an ci amanar tasa, ina ƙara tabbatarwa ƙwarai akwai ɗaliban da suke karantarwa a majalisin Dutsen Tanshi, billahi allazi la ilaha illa huwa, maslahar kansu ne ba maslahar majalisin ba. Akwai kuma jagororin da suke jagorantar majalisin Dutsen Tanshi, wallahi wallahi suna, wasu daga cikinsu ba duka ba, suna jagorantar wannan majalisin a raɗin san zuciya. Kuma wasu hukunce-hukuncen suna gabatar da shi ne kawai akan zato da wasu abubuwa, suna ganin kamar haka ya kamata a yi, amma ba akan doron maslahar wanda ya kafa majalisin da kuma wato maslaha da ta dace na wato ainihin addini ba. Saboda kamar yadda na gaya muku, wannan shimfiɗa ne nake so in yi, ko kuma shimfiɗa na yi. In Allah ya so ya yarda, gobe kamar ƙarfe 9 zan ɗaura bi iznillahi ta'ala. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Kuma cikin maganganun da za mu faɗa, muna roƙon Allah, Allah ya sa mu faɗi gaskiya, kuma kar mu nuna son zuciya, kuma kar mu ma wani ƙazafi cikin duk abin da za mu faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu faɗi gaskiya. Kuma babu laifi cikin duk maganganun da na yi, kamar inda na kafa kyamara ta na sa waya na na yi, kai ma in kaga cikin maganganu na da ya zamanto cewa na faɗa ba wani ba ban faɗi daidai ba ko kuma na kuskure maka, babu laifi, kai ma kana da dama ka fito ka wanke kanka cikin maganganun da na yi. Amma dai inda muka kasance cewa muna cikin tafiyar ƙungiyar Izala, muka ga kuskure a cikin ƙungiyar Izala, kuma muka fito muka yaƙe ta, kuma duniya ta tabbatar da cewa mun yi wannan abun, to haka in muka ga wani abu na san zuciya a cikin Dutsen Tanshi, billahi ladhi la ilaha illa huwa, in duniya za su kwana suna zagin mu, idan duniya za su kafe hotunan mu suna faɗan maganganu a kan mu marasa kirki na rashin daidai, billahi ladhi la ilaha illa huwa, za mu fito mu faɗa. Sai dai duk abin da ka ga dama ka je ka faɗa. Dama rizon nasu ghayatan la tudrak, zaka zo ka faɗi maganganu. Wani maganar shi zai maka daɗi.
Wani maganan ka zai mishi daɗi, wani kuma yayin da